To jama'a, gawar Fir'auna ta ga takanta bayan da aka samu wasu shakiyan barayin zamani da suka sace munduwa hannun Fir'auna wadda ta kwashe tsawon kimanin shekara 3000 a duniya. To jama'a, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin fa muna ƙarshen zamani. Ban magana ita ce ana dab da ɗauke wannan munduwar daga ƙasar Masar zuwa ƙasar Italy, amma kuma aka zo aka sace ta. Yanzu dai an kafa wasu kwamiti waɗanda za su bincike domin ganin cewa sun gano wannan munduwar ta Fir'auna. An kafa kwamitin waɗanda za su bincike domin ganin cewa sun gano wannan munduwar ta Fir'auna. An gano waɗanda suka sace wannan munduwar, amma babban abin ban takaici ba a ga munduwar ba, domin munduwar ta shiga kasuwa. Mai da aka bayyana cewa wanda ya saci wannan munduwar ta Fir'auna ya saida ta ne akan dola 3,735. Wanda ya saci munduwar ya saida ta ne, shi kuma wanda ya saya ya ƙara saidawa zuwa ga wani. Shi ma wanda ya sai wannan munduwar a hannun wancan ɓarawon ya bayyana cewa ya saida ta ne akan kuɗi dola 4,000. Wanda ya saci wannan munduwar ne a gidan tarihin ƙasar Egypt na Alkahira. Wannan gidan tarihin na ƙasar Masar yana ɗaya daga cikin manya-manyan gidajen tarihin da ake da a duniya. Abin lura a halin yanzu shine ɓarawon bai sai da wannan munduwar ba sai da ya narkar da ita. Sannan ya saida ma wancan ɗan kasuwan wanda ya sa, wanda shi ma wannan ɗan kasuwan ya saida ta zuwa ga wani ɗan kasuwa. Amma shin me ra'ayi game da wannan munduwar ta gawa Fir'auna da wannan mutumin ya sace, wadda munduwar ta yi tsawon kimanin shekara 3000 a duniya? Mu haɗa a comment section. Allah ka mana jagora.